ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a cikin wannan wata mai albarka. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake amsa addu'o'insu masu albarka a cikin wannan wata mai albarka. Dukkan wani abin da ya dame mu, Allah ya magance mana. Dukkan wani alheri da muke nema, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Akwai buƙatan yi wa Najeriya addu'a ta musamman bisa ga cikin halin jarrabawa da ake ɓangarori da yawa na ƙasar nan. Ana cikin jarrabawa musamman na rashin aminci. Duk wanda yake mai imani akwai ta da hankali. Wajibi ne in mun zo buɗe baki lokacin da Allah ke karɓar addu'a, mu yi wa Najeriya addu'a, Allah ya zaunar da ita lafiya. Lokacin da muka zo sallolin dare da muke na sallan tarawihi ko ta haƙi, mu yi wa Najeriya addu'a. Lokacin da muka tashi sahur za mu yi ibada, mu yi wa ƙasar mu addu'a. Lokacin da ake ruwan sama, lokacin karɓar addu'a ne, mu yi wa Najeriya addu'a. Dukkan waɗannan lokuta da muka sani da ake karɓar addu'a a cikinsu, mu dage mu tsaya tsayuwar daka mu yi wa Najeriya addu'a. Yana da matuƙar muhimmanci. Ba mu da wata ƙasa da ta wuce wannan. Idan ta yi kyau, ta yi daɗi, ta yi albarka, mu ne da ribar. In ta lalace, ta shiga cikin rashin tsaro da tashin hankali, mu muka yi asara. So kula ga wannan, in akwai inda za ka yi wa addu'a a yanzu, ba inda ya kai ƙasar da Allah ya halicce ka a ciki, wanda a nan kake rayuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ya magance mana fitintunin da ake ciki. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina.
Amin.
Allahumma aminna fi Nigeria. Allahumma aminna fi Nigeria. Allahumma aminna fi Nigeria. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal istiqrar fi Nigeria. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal istiqrar fi Nigeria. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal istiqrar fi نيجيريا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم بارك لنا في دولتنا. اللهم بارك لنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك البركة في نيجيريا. اللهم إنا نسألك البركة في نيجيريا. اللهم إنا نسألك البركة في نيجيريا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarsu. Allah ta'ala ya ji kan ƴaƴanmu da zuriyarmu. Allah ya kyautata namu bayan nasu. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da fatan an sha ruwa lafiya. In bai sha ruwa ba tukunna. A ran ma da ina da kinin shi ba bai sha ruwa ba. Sai dai muna fatan insha Allah mu sha ruwa lafiya da Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya cikan mahaifanka da kai da na Alaramma, ya kara muku nisan kwana. Amin ya hayyu ya qayyum, da imani. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya kiyaye ku daga dukkan sharri. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na ita ce, ina so a yi mini bayani akan yadda lokaci yake a musulunci. A kalandar Bature rana tana canjawa ne da zaran ƙarfe 12 na dare yayi, ma'ana gobe tana shiga kenan. Amma yaya abun yake a tsarin musulunci? Allah ya saka da alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. Ina ga wannan ai mun sha bayani cewa a tsarin musulunci wuni yakan canja ne daga faduwar rana, daidai lokacin da ake buɗe baki idan ana azumi. A nan ne wuni yake canjawa a musulunci. Yanzu kaga muna tafsirin ranar yau ga wata 15 ga Ramadana, kuma wace rana? Talata. Ana kiran sallar magariba daidai time da za mu yi buɗe baki, to daren Laraba ya shigo. Ƙarin bayani, ka duba littafin tafsiri na Aljami li Ahkamil Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, a cikin volume na 7, namba na 267, ya yi magana mai tsawo a kai, ya kuma kafa hujja da cewa ana farawa ne wuni da farkon dare ke farawa, dogaro da aya ta cikin Suratul A'raf da Allah ta'ala yake cewa wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla, cikin Suratul A'raf aya ta 142. Kaga a nan Allah ta'ala ya ce mun yi wa'adi wa Musa, sai ya ce 30 laylatan. Me dalili? Yace saboda wuni yana farawa da daren da kisa ce 30 laylatan, kuma aka cika da 10 sai ya ba da 40 laila. Me dalili? Saboda ana faɗan farkon lokacin ne. So ƙarƙashin wannan ya ce dukkan ibadu da suke da alaka da canjawan wata za ka ga suna farawa ne daga dare ya kama. Misali, idan an zo ƙarshen shi a banza a duba farkon Ramadana, ai daga rana ta faɗi muke duba wata. Daga an gani za a ce an ga wata. Idan sultan ya yi sanarwa, hafizahullahu ta'ala, sai a ce ne gobe a tashi da azumi. Kaga wannan daren daren Ramadan ne. To kaga daren Ramadan shi ya zo har aka ga watan Ramadan a cikin sa gabanin a tashi da azumi a wannan Ramadan. Idan Ramadan ɗin kuma ya ƙare, za mu duba Shawwal mu yi sallah. In aka duba aka ce ga wata an gani, jinjirin watan Shawwal, so daga daren sai a ce an fita a Ramadana. Shi yasa a wannan daren ko qiyamul laili ko sallar tarawihi ba a yi da an fita a Ramadana, sai dai mutum ya yi na ganin damar sa na Shawwal. To za ka ga daren shi yake nuna farko, kuma daren daga faduwar rana a lokacin da ake duba wata ake kiran sallar magariba, daidai wannan zangon lokacin, a magana mafi inganci shine dare yake farawa, kuma shine farkon wuni a musulunci. Yanzu idan muka gama wannan tafsirin yau ranar Talata, kana buɗe bakin nan zaka samu a cikin daren Laraba kake buɗe bakin.
Don ana ranar tana faɗuwa, so kana ci za ka shiga Laraba. Ita magaribar da ka zo kai a Laraba kake yin ta, ishan a Laraba kai, sallar tarawih a Laraba kai. Wannan daren da ya zo shi ne daren wunin da zai zo nan gaba. Mafhum? Tayyib. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan alkhairi. Wai da fatan alkhairi, wannan na ganin duniya ne. Har kawai da fatan alkhairi. Malam, mijina ne, oke, mace ce ma. Mijina ne ya yi wa matarsa shika biyu shekaru da dama da suka wuce, sai ya sake mata wani saki ranar 6 ga watan 4 shekara ta 2021 nan. Amma da ta faɗa masa yanzu babu aure da Kano saboda sakin ya kai uku, sai ce a'a, biyu ne, amma tun da yanzu ta ce uku ne, to aje ukun ne. Amma kuma har yanzu yana zuwa gidanta, idan kwanakinta sun zo a can yake kwana. To malam, menene matsayin zaman su? Na gode. Kuma still za ta yi idda? Idan ma biyu ne da ya ce yanzu, in ma ukun ta faɗa ukun ne, to magana ya ƙare, uku ya riga ya auku. Kuma uku shine adadin shika da Musulunci ya amince da shi, ba a ƙarawa akan wannan. Iya shikan da yake da kome shine shika na ɗaya da na biyu. At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wannan kaga yana cikin Suratul Baqara aya ta 229. Allah ya ce shika guda biyu ne da ake kome, ko ka riƙe ta da kyautatawa ko kuma ka sallame ta da yin ihsani. A aya ta 230 sai ya ce me? Wa in tallaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra. Idan ya mata shika na uku, to ba za ta iya ƙara aurensa ba sai ta auri wani namiji na daban. Idan auren ya mutu, ba kuma ta yi auren da niyyar ta fito ba ne, ta yi auren dan ta zauna, sai Allah ya kaddara shika, to in ta fito tana iya komawa gidansa. Amma a wannan hali da aka yi tambaya, in yadda kika yi tambayan haka ne, tunda yana da wahala a ɗauki shaida a bakin abokiyar zama akan ƴar uwarta, tun da yawa yana da wahala. In yadda kika tambaya haka ne, to an yi kuskure. Amma wannan kuma ba muna ba da fatawa akan abin da ba mu sani ba ne, muna ba da fatawa akan tambayar ki ne. Idan tambayar ki ya dace da waƙi, to wannan aure babu shi, kuma babu dama ya je wajen ta ya zauna ya kwana. Inda shika ɗaya ne ko biyu, idan ya je wajen ta aka ce me kai ka, sai ce ya mai da ita, to a nan yayi. Idan ya mayar, baya neman sai an ƙara ɗaura aure, matuƙar bata kammala idda ba. Mafu tayyib. So kula ga wannan, a magana mafi inganci shine sai ta ƙara yin aure daga baya tukunna. Idan yana son da sai ya zo shiga cikin zawarawa, ya yi sabon ɗinki, ya yi sabuwar hula, ya kai a wanke masa a markari mai kyau, sai ya zo ya shiga cikin jerin gwanon zawarawa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Yau za mu tashi akan darasi na 15 a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1442. Muna cikin sura ta uku daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama, wato Suratu Ali Imrana. Mun yi darasi ɗaya a cikin ta jiya, darasi na 14. Mun tsaya insha Allah ta'ala ina ga akan daidai aya ta 4. Yau za mu tashi kan aya ta 5, kuma darasi na biyu a cikin sura, darasi na 15 a watan Ramadana insha Allah. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Inna Allah, lalle Allah, la yakhfa alaihi shay'un, babu wani abun da ke buya gare shi, fil ardi, a ƙasa, wala fis sama, ko a sama. Inna Allah, lalle Allah, wannan jumla ce khabariya, inna din mu'akkada ne, littaukid ne, lalle tabbas, Allah, shi Allah, la yakhfa, babu wani abun da ke buya, alaihi, a kansa, shay'un. Kalmar shay'un da aka kira wannan ya zo bin nakira, zuwansa bin nakira ya ummu kulla shay'in, iya nufin babu ko a ko ina babu abin da ke buya zuwa ga Allah. Shi yasa aka kira shi bin nakira, ba a sa alifun da lam ba, sai aka ce la yakhfa alaihi shay'un. Tun da ya zo bin nakira ya ummu kulla shay, a ko ina ne, a kowane wuri ne, babu abin da yake buya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Fil ardi, a cikin ƙasa, wato ƙasai guda bakwai, ƙasa ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida da ta bakwai. Wala fi sama, haka a cikin sammai bakwai, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, babu abin da ke buya wa Allah. Abin da ake nufi shine babu abin da Allah bai san yana faruwa ba. Yanzu misali, kai a gidanka kadangare na iya shiga ƙarƙashin gado baka san da shi ba, sai ka ji motsin ka da kadangare ne fa a cikin ɗakin ka, abu ya faru baka sani ba. Wani abun ma naka ne, sai katin ka ya faɗi, ka yi ta neman sa ka rasa, ko business card ɗinka, ko wani katin ka na ƙofa, ko wani katin ka na banki, ko wani katin ka da yake ID card, sai ya faɗi ka rasa. Iya cikin ɗakin, kana ɗakin, kuna kwana tare, kuma wallahi kwalilan ka ba za ka gan shi ba har sai ran da Allah ya kaddara a gan shi. Wata ran ma sai iyalinka na shara ko tana gyara, sai ce, "Allah sarki, ga abin da muke nema, yau kwana 7 ana neman sa, ashe gashi a kafar gado. Naka ne, ɗakin ka ne, gadon ka ne, kuma baka gan shi ba." To shi Allah bai da wannan. A cikin mulkinsa ko me yake faruwa, a ko ina ne, a sama ne ko a ƙasa, wallahi babu inda Allah subhanahu wata'ala bai sani ba.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Bahaushe ya ce wai ba a rasa nono a riga. Wani sura kenan wannan? Suratul An'am, aya ta nawa? Na 59. Zadaka Allahu ilman wa imana, aya ta 59 daidai ne. Suratul An'am aya ta 59, ya samu daidai, yana ƙoƙari sosai. Ina ga nan gaba da daina faɗa, sai dai bari ka faɗa. Eh, ina ga yana ƙoƙari matuƙa da gaske, yana ƙoƙari sosai. Allah ta'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. A wurin Allah mafatihul ghaib, mabudan gaibi suke. Dukkan mabudai na gaibi suna wurin Allah. Wannan iya nufin Allah ta'ala shi yake da ilimin gaibi. To bayan ilimin gaibi da ya faɗa, sai ya ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah ya san abin da ke kan albar. Albar shine kan nan da muke zaune, kan tsandauri, yashi ne ko ciyawa ce ko kan dutse ne, duka ya shiga cikin albar. Duk abin da ke faruwa a gadon duniyar nan, Akan tsandauri da ake ruwa rayuwa, Allah ya sani. In wata 'yar kiyashi ne ko cinnaka a cikin ƙasa, Allah ya san da ita. Wata ran sai kuna tonan ƙasa, sai ku samu wata halitta a ciki, kamar irin farar na mai sunanta? Eh, na'am, gwazarma. Sai kuna tonan ƙasa, sai a samu gwazarma ko gara a can ciki, sai ka rasa yanzu a cikin nan take, kuma ikon Allah, a cikin Allah yake kai mata abincinta. Ganin tana rayuwa ke tabbatar maka Allah ya san tana nan. Shine wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. A cikin ruwa ma haka ne. Yanzu kan duniya da muke ɗin nan, duk tsandauri bai kai kashi 40 cikin ɗarin doron bayan ƙasa ba, kashi sama da 60 ruwa ne. To a cikin ruwan nan mai iya yiwa ne akwai adadin halittun da sun fi mu yawa. Dukkaninsu suna wurin Allah, ya san da kowace halitta, kuma malakul mautu ya san ajalin kowace halitta. Shine wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu wani ganye da zai faɗi da dare ko da rana, cikin duhun dare ne ko da rana, a jikin bishiya ne, a jeji ne ko a birni ne, a ƙauye ne ko ina ne, idan ganye faɗi, Allah ya san da ya faɗi, kuma ya san da faɗuwansa, kuma shi ya kaddare ya faɗin, kuma shi yake isar da shi kasan da ya faɗi. Wala habbatin fi zulumatil ard. Babu wata ƙwaya da ke cikin ƙasa, ƙwaya ne na gero ko na dawa ne ko na gyaɗa ne, kowace irin ƙwaya da take cikin ƙasa face Allah ya sani. Ko man fetur ne, inda ake da shi Allah ya sani. Mu ne sai mun zo mun zauna, za a yi abin da ake kira discovery, exploration, a zo a yi production. To shi Allah ta'ala duk abin da ke cikin ƙasan nan ya sani. Ya san inda ke da mai da inda babu, ya san inda ke da zinare da inda babu, ba sai an zo an yi wani auna auna ba, shi ya sani. Wala ratibin, babu wani ɗanyen abu, wala yabisin, ko kuma busasshe, ɗanye ne ko busasshe a duniyan nan, face yana cikin littafin Allah subhanahu wata'ala, an san da shi, an san yana wanzuwa, kuma ana kula da shi. Wannan fa shine ilimin Allah. Mu ilimi namu ɗan kaɗan ne, gajiyayye ne, amma ilimin Allah, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Asali idan kana son ayat da sai ka ce inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala shay'un fis sama. Shine Allah ba abin da ke buya gare shi a sama ko a ƙasa. In kana son gwari gwari ko sai ka ce inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala yakhfa alayhi shay'un fis sama. To wannan shine a Hausance gwari gwari sai ga abun ya fito. Shine Allah ba abun da ke buya gare shi a cikin sammai, kuma lalle Allah ba abun da ke buya gare shi a cikin ƙasai. Da sama da ƙasa duk abun da suke ciki Allah subhanahu wata'ala ya sani kuma yana kula da su. Mafhum? Tayyib, na'am.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Huwa allazi, Allah shine wanda yusawwirukum, yake suranta ku, fil arhami, a cikin mahaifa kala kala, kaifa yasha, yadda ya so. La ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Al-azizu, shi mabuwayi ne, al-hakim, mai hikima ne a cikin hukuncinsa, subhanahu wata'ala. Allah ya ce huwa, shi Allah kenan. Kaga wannan wakilin suna ne, yana wakiltan Allah. Tun da an ce inna Allah la yakhfa alayhi, to ba sai an maimaita ba, sai aka ce huwa alladhi. Wannan ke bayyana ayar da muka fassara da alaka da wannan. So in kana son ka ku sai ka ce Allahu alladhi yusawwirukum fil arham, ko inna Allaha huwa alladhi yusawwirukum fil arham. Allah shine wanda yusawwirukum, yusawwir daga sura ne. In an ce sura shine fitar da siffan abu, fitar da form of creation na abu, siffar halittar abu da ake so a yi shine sai a ce sura. Yanzu duk wanda kana gani na sai gane ne, to ka gane inda sura ta ce.
Idan na ga aramma bai yi magana ba na gane shi, to na gane aramma da surarsa ce. Surarsa daban, tawa daban, tasa daban, taka daban, taka daban, ta wancan daban. To zai cewa sura. Shi yasa a Larabci aka ce hoto sura, a taswir. Saboda me? Saboda kwaikwayon ka ne. Daga an ga hoton ka sai a ce wannan Muhammadu ne, a wannan Ibrahim ne, a wannan aramma ne, wannan Isa ne, a wannan Musa ne. Me dalili? Saboda hoton ya suranta hakikanin halittar da aka san ka da ita ne. In a bidiyo aka ga sai a ce surar ka ne. Yanzu wani ganin mu yake a bidiyo, amma zai gane Isa ke magana, aramma ne ja aya. To surar mu ne a wannan wurin. Mafhum? Tayyib. Don haka huwa alladhi, Allah shine wanda yusawwirukum, yake fitar da surar ku. A cikin mu zai wani bature, wani balarabe, wani bakar fata. A cikin mu zai wani dogo, wani gajere. A cikin mu bakar fata zai wani da haske, wani da duhu, wani zai yi shi tsaka-tsakiya. A cikin namu wani zai yi shi da kiba, wani siriri. A cikin namu wani za a yi shi halittarsa mai kyau, wani za a yi halittarsa ba mai tsananin kyau ba. Duka ya shiga cikin huwa alladhi yusawwirukum, shi yake suranta ku ya zama sura kala kala. Amma sai ce fil arhami, a cikin al-arham. Ina ne arham? Arham jam'i ne na rahimun. Rahim shine mahaifa guda ɗaya. Al-arham kuma jam'i ne na taksir, shine fil arhami, a cikin mahaifa kala kala. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami, fil arhami, a cikin mahaifofi. Balare bature bai da, Bahaushe bai da jam'in mahaifa, sai dai ce mahaifa. Amma balarabe iya da, sai mu ce a cikin mahaifa daban-daban daban. Mahaifar da na fito daga cikinta ta ƙarshe ba a cikin ta aran ma ya fito ba. Mahaifar da ya fita a ciki ba a cikin ta ka fito ba. Wanda ka fito a ciki ba a ciki wane ya fito ba. To kaga jam'in mahaifan iyayenmu mata da suka ɗauke mu muna ƙanana, to shine fil arham ɗin. Kowanne a cikin mahaifiyarsa akwai mahaifa, to a nan ya kwanta. Ka kwanta a ciki, na kwanta a ciki, kowa a nan wurin ya kwanta a mahaifa. To wannan jam'in da aka yi da aka ce yusawwirukum, ku da ake muku magana mu, to sai aka ce arham, saboda mahaifar ba guda ɗaya ba ce. Mafhum? Tayyib. Wannan kuma yana ƙara nuna mana ilimin Allah ne da rahamarsa da ni'imarsa gare mu ta yadda ya halicce mu. Shine yusawwirukum. Ai ba rana ɗaya halicce mu ba, halittar da ya mana, ya mana mataki kala kala ne. Aran ma ka nemo mana misali ko.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Ustaz, mun dawo gare ka. Suratul Mu'minun, wace aya? Eh? Na? 12, 13, 14. Haka ne. Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce walaƙad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Ayoyi nawa ya kawo? Guda huɗu ne. 12, 13, 14, guda uku ya kawo mana. 12, 13, 14 su ne wanda ya kawo. Walaƙad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Aya biyu. Sai ta uku, thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fakasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
Waɗannan su ne guda uku. Allah ya ce hakika mun halicci mutum min sulalatin min tin, daga tabo wanda yake tacacce na musamman, shine sulalatin min tin. Asalinmu daga tabo ne, saboda Annabi Adam daga tabo ne. Sai ce thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, sai muka sanya shi a matsayin dugon ruwan halitta na namiji da na mace a wata matabbata da take kangaggiya, kararriya ta musamman, shine cikin mahaifa da ake halitta. Sai a ɗauki ruwan halittar jikin namiji da na mace, sai su haɗu a wurin, sai a yi halitta. Sai kuma aka bayyana halittar mataki-mataki: thumma khalaqna nutfata alaqatan, fa khalaqna al-alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata idhaman, fa kasawna al-idhama lahma, thumma ansha'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Thumma khalaqna an-nutfata alaqatan. Shi wannan nutfa din na mahaifi da na mahaifiya, aka hada su sai a fitar da mai alaqatan, sai ya zama alamar kaman wani gudan jini, dugon jini. Sannan wannan dugon jini sai a yi mai, sai a mai da shi mudgha, tsoka. Tsokar kuma sai a mai da ita ne idama, kashi. Fakasaunar idama lahama, sai kashin kuma mu rufe shi da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akar, sai kaga mun tada shi wata halitta ta daban. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sarki ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mafi kyawun halitta, ahsan, mafi kyawun masu halitta, babu wanda ya kai Allah subhanahu wata'ala. A nan wurin matakai, kaga matakai huɗu ne. Ga hadisi ko da na huɗu a cikin ai arba'una hadith ko na Imamun Nawawi: inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursal ilayhi al-malak fayunfakhu fihi ruh, fayu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. Fa wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira. Hadi zuwa ƙarshen hadisin. So muhallin shahi sai ga matakan guda huɗu ne. An fara da ɗigon ruwan halittar namiji da mace, zuwa ga gudan jini, zuwa ga tsoka, sai kuma daga nan a lulluɓe tsoka ɗin, kashin da aka halitta da tsoka, sai mutum ya ci gaba da girma, wata 6, 7, 8, 9, gwargwadon yadda Allah ya kaddara, sai ya fito duniya. Shine thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan shi ake cewa embryology, shine study na embryo, wato yadda ake studying dan tayi da ke cikin mahaifiyarsa, sai a ce embryology. Yana cikin ɓangarorin da duk wanda ya karanta embryology, ilimi na hakika, ilimi na hakika, ya fahimci embryology, ya zo ya karanta Qur'ani, zai tabbatar da wallahi alladhi la ilaha illa huwa hadha alkitab min Allah azza wa jalla. Ba zai taba kokonto akan wannan magana ba. Akwai lokacin da wasu musulmai suka hada waɗannan irin ayoyi, irin wannan da muke tafsiri da wanda aran ma ya kawo na 12, 13, 14, da na farkon suratul Alaq aya ta 1, 2, 3, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram. Kalmar alaq ɗin nan shine ake kira a matsayin ne gudan jini. To yana da leech like substance ake faɗansa. Akwai wata halitta da ake cewa leech, to kama da haka yake, shine alaq din. Qur'ani yayi describing ɗinsa da wata halitta mai leech like form. Za a ga wani halitta ne kamar ɗan tsutsa haka karama, to haka siffar jinin yake. Sai suka tafi wajen one of the prominent professors a duniya a area na embryology, sunansa Professor Kidmo. Was a professor of embryology. A wancan lokacin shine chairman na anatomy department, don chairman suke fada, a Toronto University da ke Canada. Sai suka ce ga irin ayoyin da suke Ƙur'ani, aka fassara da Turanci aka bashi. Da ya duba su, ya nutsu, ya nutsu, ya nutsu, ya duba, sai raba ayoyi, sai ce waɗannan mafiya yawa duk abin da Ƙur'ani ya faɗa akan embryology daidai ne. Sai ce amma inda kun tambaye ni shekara 30 da suka wuce, lokacin babu powerful microscope, Da ido zai iya za a sa a kalli ƙananan abu a gane? Ya ce ba zan iya baku wannan amsar ba, ko ba mai iya baku amsa. Amma yanzu da aka yi na'urorin zamani da suke iya kallon ɗan ƙaramin abu su girmama shi, shine har muka san abin da Ƙur'ani ya faɗa haka ne. Amma shekara 30 baya ba mu da wannan na'urorin, mu ma ba mu san hakan ba sai yanzu. Sai ware wasu takaitattun ayoyi, sai ce su kuma waɗannan abin da suka faɗa ɗin ni ban isa in ce ba haka ba ne, don ni ma ban san shi ba cikin embryology ɗin. Ya ce shi ma bai sani ba. Inda aka kira alaq ɗin nan, leech like substance ɗin, sai ce bai san wannan ba. Sai ɗauko powerful microscope, sai aiki da shi, ya duba, ya duba, sai ya ga yadda ƙur'ani ya yi describing siffar alaq, wannan microscope ɗin sai ba shi haka siffar take daidai wa daidai. Shi ma kuma ya ce bai san wannan ba, san da ya ga ayar ya duba sai ya ga ashe abin haka yake. Yana da littafi The Human Anatomy. Akwai kuma littafi bayan ya yi studying ayoyin ƙur'ani, Professor Keith Moore sai ya rubuta wani littafi sunansa The Developing Human. The Developing Human. Wannan littafi a time da ya yi shi a duk duniya shine littafin da ya fi kowane daraja da mutum da ya rubuta, single author publication, a duk duniya babu wanda ya kai shi. Kuma ayoyin ƙur'ani ne suka haskaka masa ya rubuta wannan ɗin. Lokacin da ya karanta wannan ayoyin da ya duba, sai ya ce bayi da kokwanto, waɗannan ayoyin Muhammad ba daga gare shi ba ne, dole ya samu daga wurin mahalicinsa ne. It will not be from him. Dole wanda ya halicce shi, Allah ne ba shi ce ba zai ya san wannan ba a wancan zamanin da ya rasu ya rayu. Dole dai ya samu ne daga wajen Almighty God, saboda ba zai iya san wannan ba in dai a zamanin ne a ƙarshen kansa. Dole sai dai in ya tare da wanda ya halitta ya gaya masa, shi ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar masa. So area na embryology yana cikin wurare da waɗanda suke karatu na medicine suke takhassusi a ɓangare ɗin, lalle suna ci waɗanda imanin su ya dace ya riƙa karuwa idan suna karanta Qur'ani. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Kuma har a yau da muke magana fa, abinda Qur'ani ya faɗa ba a gama bincikansa ba. Kullun zamanin yana ƙara kuma binciko wani abu ne, an gani sai a ga ai Qur'ani ya riga ya faɗe shi. In an ƙara binciko sai samu ai Qur'ani ya riga ya faɗe shi. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ya ce huwa alladhi, shine wanda yusawwirukum, yake suranta ku, fil arhami, a cikin mahaifa, kala kala kala, kaifa yasha, yadda ya so. Kalmar kaifa yasha, da wannan malamai suke cewa canja halitta da Allah ya yi wa mutum babu dalili haramun ne. Allah ya yi ni in ce baki ne, sai in ce sai na zama fari. Ba a son wannan. Duk abin da zai sa ka canja halitta da Allah ya maka ba a cika sonsa ba, sai dai in canjin ya faru naturally. Canji na faruwa ko ta cin abinci, ko canjin environment da kai ka bar wuri mai zafi ko zuwa sanyi, ko kuma Allah ya sauwaka maka daga halin kunci zuwa rufin asiri, wannan yakan faru, wannan babu damuwa. Amma kai da kanka ka ce siffata sai ta zama ta wani, kuma kowace ƙasa sai na je a duniya an canza siffata, to wannan addini bai da shi ba. Don me yasa? Saboda siffar da kake kai, Allah ya ce kaifa yasha'u ne, haka yake so. Me yasa zaka canza abin da Allah yake so a haka? Babu dalili. Yadda Allah ya yi ni shine kaifa yasha, yadda ya aran ma shine kaifa yasha. Ku duk da kuke nan, a siffar da kake kai shine kaifa yasha, haka Allah yake so ka zama. Ko kaya ne ban da niyyar sawa, iyali a gida ta ce da Allah sa wannan, ina son ka zan ji daɗi, zan saka don ta ji daɗi. To bare fa wannan siffar ta ka Allah ya ce shi ne yake son ka a haka. Na me yasa za ka canja abin da Allah yake so ya son ka a haka? Shi yasa a ka'ida ba a so mu aibata halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala. Akan iya yi ga waɗanda suke yan wuta, Ƙur'ani yakan yi wannan ga waɗanda kafircinsu ya yawa, amma ordinarily ba a cika son haka za ce kai ɗan gajere, a kai ɗan guntu, kai dogo fatalwa, ba a so. Me dalili? Saboda halittar da kowa aka masa, babu wanda aka yi meeting da shi, ba wanda aka yi meeting da mamansa ko babansa, su ma haka suka ga ya zo duniya. To ta yaya za a yi kuma a kalubalanci abin da Allah ya yi? In Allah ya kyautata halitta ta, ba wayo na ba ne. In ya kyautata naka, ba wayonka ba ne.
In ya muzanta na wani, ko nawa ko naka ko na wani, ba kasawar mu ba ne, kaifa ya sha'u kenan. Shi yasa ba a son aibata halitta in ba a wurare biyu da toge ba, sannan kuma ba a so ta kowane ɓangare a canja halittar ka yadda take. Kana gajere ka ce sai ka zama dogo, ba a so. Amma abin da malamai suka faɗa, in kuma halittar taka yadda take ne sai ta samu nakasu, misali mutum hannunsa ɗaya sai aka samu an haife shi da yatsu bakwai a hannu ɗaya, shin menene matsayin yanke yatsu biyu? Malamai suka ce halal ne. Saboda me? Saboda wannan aibi ne, ba canja halitta ba. Asalin standard template na halitta shine yatsu biyar. Duk abin da ya karu akan wannan to bai zama in an cire canja halitta ba. Idan mutum yatsu huɗu ne sai zama akwai da za a ƙara masa guda ɗaya, ba laifi ba ne, saboda mai ga yadda yatsu suke. Amma a wannan wurin kuwa ce to waɗannan guda hudun bari mu ƙara tsawon su, sannan kuma bai yi ba. Mafhum? Tayyib. So zaka in abun da ya zama aibi ne a jikin halitta da ya saba wa asalin tsarin halittar da Allah yake mutane, wannan babu laifi. Mutum a yi shi da ƙofar hanci uku, sai zama za a iya zuwa a yi plastic surgery a cire hanya ɗaya a bar guda biyu, wannan halal ne. Saboda ne? Saboda ƙarin na ukun nan bai daga cikin tsarin halitta da Allah ta'ala yake yi wa mutane, sai dai an samu jarrabawa. Kamar yadda ya halatta mu je asibiti mu nemi magani akan wannan, ya halatta a nemi magani a magance shi. Mafhum? Tayyib. Wannan bai warware kaifa ya sha. Kuma a cikin kaifa ya sha ɗin nan, halittu da yawa suna samun asali ne daga tsatson iyaye. Yanzu wani za ka iya samu baban safari sol, mamar safara sol, shi kuma baki kirin. Wani balarabe ya za sa ya halitta shi zo Allah ni fari, mata ta fari, kuma ta haifi da baki kirin, zai mata zargi. Sai ya ce masa, kana da garken raƙuma? Ya ce na Allah da shi. Ya ce yayi suke? Ya ce duka jajaye ne, amma a cikinsu ba wani kala. Ya ce akwai. Me ya kawo wannan kalan? Sai ce la'alla na za a ho'ir. Sai ce to rikin dan naka ma la'alla na za a ho'ir. A ɓangaren halitta, cell division, mitosis and meiosis, ba komai ne ɗaya yake gadon na uwa da uba ba. Wani abin sai ɗan ya gado na kakansa na wurin uwa, wani ya gaji na kakan wajen uba, wani na kaka ta wajen mahaifiya, wani na kaka ta wajen uba, wani na kakan kaka na wajen uwa, wani na kakan kaka na wajen mahaifi, wani na kakan kakan kaka. Wani abin da ke jikinka baka sani ba ne, kakanka na 10 ka gada. Haka tsarin Allah ya duka ya shiga cikin kaifa ya sha. Sai a ɗauko wani wuri can a cikin familin ku, sai halittanka ta zama irin tasa. Wannan tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Wannan shine huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Yara da za a ga ba sa wani bai kama da kwata-kwata da mamarsa ko baba, amma zai wahala inda da akwai hotuna irin yanzu, ka ga hoton kakansa na ɗaya zuwa na 10, take sai ka gane a to ai da wani yake kama. A fili za ka gane ga wanda yake kama da shi. Kawai yanzu mun fi fahimtar waɗanda idan mu ke gani, iyaye da kakanni, kusa ce yana kama da babansa, aga kakansa, yaron nan da wani yake kama. Ko wani ma sai ya haɗa duka. In ka kalli ƙwayan idon sai ka ce wannan idon babansa ne, bakin na mamarsa ce, yatsunsa na kakansa ne, gashin kansa na kakansa na wurin uwa ne. Duk waɗannan ana haɗawa, kowane ɓangare sai ya tattaro. Shi ne fa yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Haka Allah ta'ala yake halitta mu. La ilaha illa hu, babu abun bautawa da gaskiya sai shi Allah subhanahu wa ta'ala, shi kadai ne abun bauta. Mun yi tafsirin wannan la ɗin nan, la annafiya lil jinsi ne, ilaha kuma ismu la mansubun ko, saboda la annafiya lil jinsi na sa nasaba. La ilaha, la ilaha alhaq illa Allah, kaga kai nafi la ilaha, ka kora komai, illa Allah sai kai isbati, saboda kalmar shahada annafi ne wal isbat.
Ka kora bautan wani abu, sai kuma ka tabbatar da bautan Allah subhanahu wa ta'ala. In ka ce la, ka kore, illa, ka tabbatar. Shine la ilaha illa huwa al-azizu. Allah mabuwayi ne. Jiya mu yi magana akan al-aziz ƙarƙashin me kenan? Wallahu azizun dhuntiqam. Al-aziz mabuwayi ne. Hadha min asma'illahi azza wa jalla. An ciro shi daga izza ne. Izza, buwaya. Allah yana da buwaya, azizun ne. Ya halatta a sa wa ɗa Abdul Aziz, bawan Allah mai izza, mai buwaya. Alhakim, kuma mai hikima a cikin hukuncinsa, saboda kalmar Hakim na fitowa daga cikin hukunci da hikima. So da haka sai a ce mai hikima ne a cikin hukuncinsa. Duk abin da Allah ta'ala ya hukunta, to akwai hikima a ciki. Mai yiwa ni da kai mu ga hikimar, mai yiwa ba mu gani ba, amma babu kokonto akwai hikima a ciki. Na'am.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Huwa shine Allah, allazi wanda anzala ya saukar, alaika akanka, alkitaba littafi, minhu daga cikinsa, ayatun wasu ayoyi, muhkamat muhkamai ne, hunna su ɗin Ummul kitab, su ne mafiya yawa a ƙur'ani, su ne kuma mafi rinjaye, kuma su ne ƙashin bayan ƙur'ani ne. Wa ukhar wasu kuma mutashabihat, suna kama da juna, akwai attashabu a cikinsu, sannan kuma a cikin nasu suna rudar da mai ƙaramin karatu. Fa amma alladhina, amma waɗanda fi qulubihim a cikin zukatansu, zaigun akwai wani karkacewa ko ƙin gaskiya ko kuma wani abu mai kama da wannan, fa yattabi'una sai su bi ma tashabaha abin da ke da mutashabihi ɗin nan, min hubutigha alfitna daga cikin Qur'ani don neman fitina, wa butigha ta'wili kuma don neman fassararsa ko kuma tawilinsa. Wa ma ya'lamu babu wanda ya san ta'wilahu illa Allah sai Allah, warasikhuna da ma'abota ilimi. Tafsiri ko kuma wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san fasarar sai Allah. Amma warasikhuna fil ilmi, waɗanda suke da tabbatuwa cikin ilimi suka ƙoshi iya gwargwado, ya kuluna suna cewa amanna bihi, muna imani da shi Qur'ani, kullum min indi rabbina, dukkaninsa daga wurin Allah ne. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu mai wa'astuwa sai mutane masu zurfin tunani, masu hankali. Ni da ku Allah ta'ala ya samu a cikin su. Allah ta'ala ya ce huwa shi ne, wannan ma wakilin suna ne da ke komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce huwa allazi shi ne wanda anzala ya saukar da alaikal kitaba, ya saukar da wannan littafi a kanka. Anzala alaika alkitab, ya saukar da littafin a kanka. Mun yi bayani alaika ai ala qalbika, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakun min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wala sura Shu'ara, aya ta nawa ce na faɗa? A haba jama'a, a faɗa ba wanda ya tuna? Na ce muku 193 da 194 kan kwaikwa ne faɗa tun da wuri ne. Na'am, don haka anzala ala qalbika alkitab, alkitab kuma shine alqur'ani. So da haka huwa alladhi anzala ala qalbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alqur'ana. Allah shi ya saukar da Qur'ani a zuciyar manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Minhu, Daga cikinsa ay min alquran din. Qur'anin kala biyu ne ayoyin, sai ya ce ayatun, akwai ayoyi da suke muhkamat, wanda suke muhkamat. Mafiya yawan ayoyi kai tsaye na tauhidi za a ga muhkamat ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, suratul Ikhlas, sune muhkamat. In an ce ayoyi muhkamai, hukuncin su a fili yake. Kana karantawa, in ka san Larabci, zaka ji suna fassara kansu. Kuma duk in gaskiyan mai gaskiya idan ya zo ba zai iya tawili ba. Duk yadda yana mai sai ya zama abin tausayi ko ka ɗauka za mu tabuwar hankali, saboda me? Boro boro a fili suke. Shine sai a ce ayoyi ne muhkamai, ayatun muhkamat, musamman kuma wanda suke da alaka da hukunci, wanda za ga an yi bayanin hukunci daki daki daki, ana yi za ga a fili yake. To suna ke ce musu ayatun muhkamat. In ka ce ayatun guda ɗaya, in ka ce ayatun ya zama jam'u mu'annathis salim, ya zama ayoyi. Muhkamat, waɗanda suke hukuntattu, an riga an hukunta hukuncinsu a fili yake. Hunna, su waɗannan ayoyi muhkamat ɗin su ne ummul kitab ɗin. Muhkamat ɗin nan su ne ummul kitab. Me ake nufi da ummul kitab? Na fassara muku. Na'am, su ne jigon ƙur'ani, su ne ƙashin bayan ƙur'ani, su ne majority a ƙur'ani, kuma su ne asalin doron bayan saƙon ƙur'ani. Shi ne ummul kitab. Su suka yi occupying central position na ƙur'ani, ba peripheral abu ba, central position na ƙur'ani su ne waɗannan ayatun muhkamat. Hunna ummul kitab wa ukhar. A cikin ƙur'ani kuma akwai mutashabihat. Maganar shine kaga huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa minhu ayatun mutashabihat. Shine magana. Sannan a cikin su akwai ayoyi mutashabihat. Mutashabiha sunan da suke ɗaukar shubuha, wanda idan mutum ba Allah ya sa ya koshi da imani da san gaskiya ba, idan ya karanta su sai kuma ya musu tawili. In ya karanta, yana karanta sai shigo da wata dabara, sai ya karkatar da fassara. In ka koma misali aya ta ƙarshe a cikin Suratul Kahfi, ita ce aya ta 110, sai mutum ya karanta qul inna ma ana basharun mithlukum, sai ce qul, ka ce, inna, lalle, ma ana bashar, ni ba mutum ba ne. Inna ma ɗin nan tufidul hasar ne, amma sai ya raba da sai ce kul, abin sani, inna, lalle, ma ana bashar. Kaga tawili ne. To akwai ayoyin da suke mutashabihat. Wannan wuri kenan iya bayyana mana ayoyin Qur'ani kala biyu ne, akwai muhkamat da mutashabihat. Duka ayoyin Qur'ani zaka raba su gida biyu. A wani wuri kuma Allah ya kira su da siffa ɗaya. Zaka nemo misali a amma.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Wannan wani sura kenan? Zumar. Aya ta nawa? Aya ta 23. Ka buɗe kenan. Ni na ta sai ka buɗe, don yadda nan kake dariya, ka riga ka tura kanka asiri. Zumar ne, aya ta 23. Ban ce kowa ya kara buɗe ba, ina so riƙa encourage ɗinku ne kuna kiyayewa. To da haka daga yau buɗewa mamnuwa. Eh, in ko za a buɗe tuni ma sai riƙa buɗewa. An yi wani Dattijo ya shiga makaranta, haka labari ake ba mu, akwai wata makaranta a Maiduguri sunanta Bokolis, Borno College of Legal and Islamic Studies. Labari aka bani ya kai shekara 20 da kai. Da ya zo ya shiga makarantar, dattijo ne zai yi diploma. Sai zama idan malamai sun zo karantarwa, sai su zo su da note ɗinsu suna rubuta akan allo, suna lectures. Da aka zo exam, aka ba shi booklet na jarabawa, sai ya ɗauko note ɗinsa shi ma sai ajiye a gefe, buɗe zama. Aka ce masa, "Baba, ya ka buɗe?" Ya ce, "Ya daman buɗe ake a koya mana, kuma za mu amsa sai mu buɗe." Aka ce, "Haba baba." Ce, "To malami ma ya buɗe, ya zo ya rubuta ne daga." Ya ce a cikin su malami ɗaya ne baya zuwa ya buɗe, shi ma in na zo nasa ba zan buɗe ba, amma in ka yadda ka buɗe, ni ma zan amsa zan buɗe. Ya ce, "Ta yaya za a yi malamai ku zo ku buɗe ku mana bayani, mu mu zo amsa ce ba za mu buɗe ba?" Ya ce, ba da adalci ba. Ta ce shi ma dole ya buɗe. Mafhum? Tayyib. A wannan aya da Allah ƙara maka, huwa alladhi Allah nazzala ahsana al-hadith kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu. Muhallu shahid, Allah ta'ala ya ce shi ya saukar da ahsana al-hadith, mafi kyawun labari. Sai ya ce ne mutashabihan masaniya, mai tashabuhi kuma mai maimaita juna. Kaga a nan bai kira muhkamat ba. Malamai abin da suka faɗa da suka yi jam'u bainawa, suka ce wancan da ya kira mutashabihan masaniyan na bayanin muhukamai da kenan su suke fassara mutashabihat. Duk inda ka samu mutashabu, sai ka duba aya muhukama za ta fassara maka wancan. Kar ka ƙetare kan muhukama din, kar ka yi tawilin aya mutashabiha ta saba wa muhukama. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ta'ala ya ce wa ukharu mutashabihat, wasu daga cikin su kuma ayoyi ne masu ɗaukan shubuha. In mutum yana da ƙarancin ilimi su ruɗa shi, in mutum yana da ƙin gaskiya ya samu dalili inda zai fake shi. Shi yasa shi addini, riko da Qur'ani kawai dan ka karanta ba shine tsira ba, sai ka zama kana son gaskiya. Saboda duk mafiya yawa akwai wanda sun riƙe Qur'ani amma bai sa sun tsira ba. Abin da ke sa mu tsira shine mu riƙe Qur'anin, mu karanta don Allah, kuma mu zama mu gaskiya muke nema. Duk inda gaskiya take a nan muke. Amma kar kuma ka yadda kana karanta Qur'ani cewa kana da damuwa ne kake neman solution. Damuwar taka shine kana so ka fahimci Qur'ani, gashi nan zai baka mafita. Kar ka yadda kana karanta Qur'ani ka ɗauka cewa kai kake da wata fahimta, kana so Qur'ani sai ya goyi bayan ka. To in kada kiwon ya zama Qur'anin kai yake wa hidima, ba kai kake masa ba. So da mu zama mu bayi ne na Allah da kawai gaskiyar muke nema a ko ina mu ɗauke ta. Duk inda ka ga gaskiya, ɗauke ta, kai aiki da ita. Mafhum? Tayyib. So da ka Qur'ani kala biyu ne. Ina ga sai dai mu tsaya a nan, sai mu tashi da fa ammal ladina fi qulubihim zayghun. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها، انت وليها ومولاها. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم انصرنا. اللهم انا نسالك باننا نشهد ان لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله يا الله يا الحي يا قيوم يا الحي يا القيوم، آمنا في أوطاننا، آمنا في أوطاننا، آمنا في أوطاننا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم احفظنا واحفظ دولتنا. اللهم احفظنا واحفظ دولتنا. اللهم احفظنا واحفظ دولتنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.